A maimakon ka ringa zagin duhu, yi ƙoƙarin gyara fitilarka. Mai yiwuwa sanya murmushi da kai a fuskar mabukaci ya ɗaga darajojinka a gaban Allah ranar alkiyama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da ikon Allah na zaɓi wannan lokaci da kuma dama da Allah ta'ala ya bani wajen ƙoƙari na gana wallafa littafin da zai zamanto wa al'umma ta musulmai alkhairi, wanda hakan zai ba da dama a samu damar dacewa. Wannan littafi da zan karanta yana da matuƙar muhimmanci, kuma yana musamman a rayuwar matasa da manya da mata da maza. Don haka ne ma na sa suna da Gyara Kayanka, nasihohi guda 100. Wato yana kunshe da gwalagwalan nasihohi wanda kowace guda ɗaya ta ƙunshi hikima da kuma azanci da sanin ya kamata, wanda za ta taimaka mana wajen bibiyar abubuwan da Allah yake so da kuma aiki da su da kuma dacewa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai farin ciki da mu a kansa. Da farko, littafin na wallafa shi, wanda a ƙarshe za a ji lokacin da na wallafa shi, kuma insha Allahu ta'ala zan yi masa ƙasar guda 10, kowane guda ɗaya za mu karanta nasiha guda 10 da ikon Allah. Wanda mawallafin littafin, kamar yadda na faɗa, sunansa Sabiu Ukashat Abu Sudais, Tsakuwarinki, Kano, Nigeria. Da sunan Allah mai yawan rahama, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Dukan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa. Wanda duk Allah ya shiryar, babu wanda zai batar da shi, wanda ya batar kuma babu mai shiryar da shi. Ya wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kar ku mutu face kuna musulmai. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai kwara ɗaya, ya kuma halicci matan shiran daga jikinsa, wanda shine Annabi Adam. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙon junanku da shi, kuke cewa wani taimakin don Allah, kuma ku kiyaye zumunci. Lalle Allah ya kasance mai kiwata ne akan ku. Ya waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana ta adalci, zai gyara muku ayyukanku, zai kuma gafarta muku zunubanku. Wanda duk ya yi wa Allah ɗa'a da manzonsa, to haƙiƙa ya yi nasara, nasara mai girma. Sura ta farko tana cikin Ali Imrana, aya ta 102. Sura ta biyu tana cikin Nisa'i, aya ta 1. Sura ta uku kuma tana cikin Al-Ahzab, wato ita ce Suratul Ahzab, aya ta 70 zuwa ta 71 daidai wa daida. Da farko na sadaukar da wannan ɗan ƙararramin littafi ga mahaifina, wato Al-Sheikh Malam Ukashat Sa'id Tsakkuwa, sai ‘ya'yana Hafsat da Aisha, da kuma ‘yan uwana, kakannina da kuma malamaina. Musamman mahaifina ya bani babbar gudunmawa a rayuwata, domin shine malamina na farko a addini da kuma tarbiyya. Sai mahaifiyata, ita ce malamata ta biyu a fannin adab da kuma tarbiyya. Allah ta'ala ya albarkaci rayuwarki mama, ya sa ki kyakkyawan ƙarshe, Allahumma amin. Shi kuma baba, Ubangiji ta'ala ya gafarta masa, ya sa ya huta, ya albarkaci abin da ya bari, ya zame masa halifa a gidansa, ya sa yana cikin ni'ima. Alkhairin da ya yada na koyar da mutane addinin Allah, Allah ya amfanar da shi, ya sanya cewa ya sanya aljanna ita ce makomarsa. Sannan sai Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ta'ala ya kai ladan zuwa gare su gaba ɗaya, ya kuma lulluɓe su da rahamarsa, ya yafe musu kusakuransu. Sa'annan ina bar addu'a a wurin duk wanda ya mallaki wannan kaset ɗin ko kuma ya mallaki kwafin littafin, ya sa ni a cikin addu'arsa ta alkhairi. Sannan ina addu'ar alkhairi ga wasu daga cikin malamaina waɗanda sun bani su ma mutukar gudunmawa a addini da wanda ta yanda ba zan manta da su ba, kamar Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da Sheikh Muhammad bin Uthman Abu Abdulbar da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami da Sheikh Nura Andaye Nijar Da Malam Muhammad Gwagwalada, da Malam na Lagos, da Malam Yakubu Dosan, da Malam Baba Ahmad, wato kanin mahaifina, da Sheikh Nura Kofar Mata, wato Abu Ja'far, da Malam Baba Abu na Iyara Gidan Gewai, Allah ya gafarta masa, da kuma Sheikh Alkasim Hotoro Abu Shubail, sannan sai Malam Hassan Zaria, da Malam Gali Area 1, da Malam Isa Zamfara, Allah ya gafarta masa, da Sheikh Kamis Al-Misri wanda yake Kaduna, wanda kuma na ambaci waɗannan ne ba wai dan sauran ba su da muhimmanci a gona ba, sai dan gudun tsawaitawa. Dukkaninsu Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da mafificin alkhairin duniya da kuma lahira. Nasiha ta farko a cikin wannan littafi ita ce, a maimakon ka ringa zagin duhu, yi ƙoƙarin gyara fitilarka. Mai yiwa sanya murmushi da kai a fuskar mabukaci ya ɗaga darajojinka a gaban Allah ranar alkiyama. Mafi alkhairin mai da'awa shine wanda yake yin da'awa da ayyukansa kafin maganganunsa. Ka kyautata ibada da mu'amala don Allah, domin su kaɗai ake buƙata a lahira. Ka zantar da mutane abin da za su ji daɗin sauraronsa, ba wai kai ka ji daɗin ba da labarinsa ba, amma ya zamto Allah yana tare da kai. Ka nemi yardar Allah, ka ƙyale ta mutane idan ta saba wa tasa, domin ba za ka taɓa iya musu ba. Shiru ado ne ga matashi, kuma sutura ne ga ruɗaɗɗe. Allah ya baka ikon ganewa. Ka sanya hikima a maganganunka da ayyukanka, domin ta haka ne kaɗai mutane za su iya gano cikakken adireshinka. Sanin ɗabi'ar mutumin da kake tarayya da shi, shi zai baka damar samun janyo ƙaunarsa gare ka. Lura da kyau akan hakan, domin abu ne mai sauƙi. Kowane ɗan adam yana da mabuɗi. Sanin ɗabi'ar ɗan adam shi ne zai baka damar gane mabuɗin da zai dace da shi. Gyara kayanka, ba zai taɓa zamantowa sauke maraba ba. Allah ya ba mu ikon dacewa.